Kafin kai gaggawar siyan iPhone, da Allah ka tsaya ka ji. Wannan shawara tana zuwa muku kai tsaye daga wanda ya sha wahalar iPhone. Akwai ƙalubale guda uku da sai masu iPhone ne kaɗai za su fahimta. In kuma Android gare ka, kai ma ka saurara, domin yau kana cikin alkhairi dumu-dumu, zaka gode wa Allah da Android ɗin da ya baka. Yayin da ka ji wannan ƙalubale da masu iPhone suke fuskanta. Babban ƙalubale na farko da masu iPhone suke fuskanta shine rashin riƙon caji. Don haka duk wani mai iPhone ba za ka rasa shi da adashin caja ba. Kullum dai cajin sa a life support, kusan kafin wata 2 sai kaga sun ce a caja ta ta riga ta mutu, sai na nemi wata. Na biyu, iPhone fa da overheating 5 and 6. Idan iPhone ɗinka ta yi overheating, kamar kana cikin jarabawa ne ko temperature too high. Sai ka ta faman neman ruwan sanyi ko ɗan guri mai sanyi da zaka makala ta. Idan iPhone ta fara maka overheating, wallahi sai ka gwammace ka koma amfani da Vivo.
Na uku, iPhone idan ta fara shan data inda ka san janareto yana shan ka ce bari na duba WhatsApp, 500 MB har.
Kafin
Dan haka mafita a gare ka, kamar saka garzaya www.maatopup domin ka sai data cikin ba har da cable subscription, NIN da kuma CAC registration duk zaka iya yi a cikin application.
Iya data
Android kuwa kuna cikin alkhairi, domin ku kai tsaye daga Play Store za ku iya downloading ku samu kati, data, airtime duk a cikin farashi mai rahusa. To abokina, kaga na nema maka mafita, domin yanzu kuwa zaka mai da kuɗaɗenka a cikin aljihunka da MAA Top Up.